Ga gaskiyar abin da ya faru dangane da haɗarin jirgin ruwan da ya faru a Bagwai kwana-kwanan nan, daga bakin wanda ya tsallake rijiya da baya a cikin fasinjan. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sunana Rabiu Musa Badau.
Akwai wani hadarin jirgin ruwa da ya faru, an ce kana ɗaya daga cikin waɗanda suke a cikin jirgin. To menene ya faru tun kafin faruwar ma har zuwa lokacin da ya hadarin, har fitowar kama?
To, ni dai dama asalin abin da ya faru shine tun ana gobe za mu tafi maulidin nan, mun riga mun yi waya da malam saboda shi yana ma garin Bagwai. To ranar da za mu tafi maulidin sun shirya da direban mota zai ɗauke mu, domin maulidin dama ba a nan Bagwai ɗin za a yi shi ba. A Tofa za a yi shi. Wata makarantar tamu ce Madinatul Ahbab da take a garin Tofa, a ita za a yi maulidin. To sun shirya da direban mota da zai zo ya ɗauke mu shata. To sai direban ya kawo mai uzurin cewa ya shigo nan ya fita empty, ya kawo mai dai lissafe lissafen da suke nuna alamar yana buƙatar kuɗaɗe masu yawa wanda ɗaliban nan ba su iya haɗa su ba. To sai suka yanke shawarar cewa bara ya je ɗebo ɗalibansa, idan ya ɗebo su a jirgi, idan aka je Bakon aka ɗauke mu a mota, daga nan in ya tashi dawowa kuma sai ya dawo ya zagayo da mu ya shigo da mu garinmu. To mun shirya wannan, mun yi waya da malam ga yanda suka yi da mai mota za mu hau jirgi. To mun tattara, na gaya mai adadin mu a nan, shi kuma suka shirya da mai jirgin nan shata zami. Tun a can garin Bagwai sun shirya da direban ga adadin wanda zai ɗauka. Yaran nan dai gaba ɗayansu na yi lissafi 34, ni ne cikon na 35 a cikin yaran nan. To sun taho bakin ruwa, sun shirya da malam cewa zai ɗauko mu, gashi ya san adadin mu 35 ne. To malam dai tashi tahowa sai taho tare da abokinsa wanda yake a wancan makarantar tamu ta Bagwai. To sun taho tare, da suka tsallako a jirgin, tun da suka hauro a jirgin, kafin jirgi ya tsaya da ya hangi fasinja a gurin, ga mu ma mun taru a gurin bakin ruwa inda za a ɗauke mu. To tun daga wannan abokin malam wanda suka taho tare ya hange mu, ya hangi fasinjoji, yake ce fasinjojin nan, kai yan makaranta fa muka zo ɗauka. To an san adadin mu dama, gashi duk mafi yawanci ƙananan yara sun fi yawa, mu 36 ne, malam ciko na 37. Tawagar makarantar Madinatul Ahbab mu 37 ne cif. To mun cika kamar haka yadda za a ɗauke mun shiga cikin jirgi, mun cika mazaunin jirgin gaba ɗaya. To daga cikinmu wasu 'yan ƙananan yaran ma ba su samu gurin zama ba. To amma saboda dai duk harka ce ta ƙananan yara, ba wani nauyi muka yi jirgin nan ba. A hakan fa akwai ɗaliban da ba su samu gurin zama ba, iya mu 37 ɗin nan. Malam ma a ƙarshen jirgin ya zauna da shi da abokin nasa, inda ba gurin ma da ya cancanta a zauna ba ne. To ana haka bayan mun shiga cikin jirgi, da ke babu abin hawa, babu tashar jirgi a gurin, ba komai, kawai dandare ke dan turo jirgin ya kama ƙasa. To wannan turo da yake mai ya kama ƙasa, to ya turo shi haka ya kama ƙasa, mun hau. Da har za mu tafi a haka ya tura mu cikin ruwan nan. To kawai sai ya ƙara jawo jirgin ne ya zo ya kama ƙasa, sai ya ce shi ba zai dawo ba, duk wanda zai zo su tafi ya zo su tafi. To daman ai tun kafin ya zo an gaya fasinjan nan cewa ɗalibai za a ɗauka, kalmar da na ji kenan. To amma da ya tashi ɗauko mutanen daga gurin sai yake ce musu ai wannan tafiya in ya je ba zai dawo ba. Su kuma sun ga yamma ce, ba za su samu abin hawa ba, suka dinga dan Allah ya ɗauke su. Ya ɗauko mutanen nan, ina jin ni dai saboda hankali na ba kan suke ban ga yawan su ba, amma wanda suka gani suna faɗin za su yi kimanin 13, ma'ana masu ciro gawawwaki wanda suka ciro ba su da uniform sun kai wajen mutum 13 kenan. Ni dai hankali na ba
Ku 37, kaga ya zama 50 kenan.
Ya zama 50 kenan. To haka adadin yake. Ni dai ba hankali na kan suke ban ga yawansu ba, amma na tabbatar dai an ƙara mana fasinjoji za su kai wajen guda 13. An kuma ɗauko kayayyakin su an ɗora a kai, kaya masu nauyi.
Kamar me da menene kaya?
To ina ga dai kamar ya kama ne bahu ne kamar na maiwa da na masara, ko da ba cikakken bahu bane, amma dai hatsi ne a ɗaura a cikin dai bahu. Ina tunanin hada wasu sun zo siyan albasa su ma a cikin bahu sun hada. Kayan nauyin nan da mutanen da ƙara sun yi wa jirgi nauyi, kama ƙasar da ya yi da wanda shi ya tura mu shi kaɗai muka tafi cikin ruwan, wannan dawowar da ya yi, da ya tashi turawar da malam da wanda ya rako shi da wani mai ƙarfi cikin fasinjojin da aka ƙara mana, su su huɗu suka haɗu suka tura jirgin cikin ruwa saboda ya kama gefen shi ya kama ƙasa saboda nauyi. Kaga tun anan ya kamata a ce ya san wannan jirgi yayi nauyi, ya kamata a ce ya san yayi nauyi, amma bai gaya mana yayi nauyi ba sai da muka tafi muka cikin ruwan nan, mun je kusa da tsakiya sannan yake ce min jirgin yayi nauyi. To da ya ce min jirgi yayi nauyi, ni kuma lokacin ban ma tsorata ba saboda naga lafiya lau jirgin ke tafiya, duk da yayi nauyin dai mun taho daga bakin ruwa har zuwa gurin. To wannan tafiyar da muke a hankali a hankali muna haka, ana tafiya ana jirgi yayi nauyi kaɗan, muna tafiya mun je daidai tsakiya sai ruwa ya dan fara shigowa jirgin da kunyar ruwa ta dan dokai, sai ruwa dan fara shigowa cikin sa kaɗan. Wani yaro a cikin wanda suka rasu yana kwarfa ruwan na cikin jirgin, yana kwarfewa a hankali a hankali, ruwan da yake dan shiga cikin jirgin sai ya ƙara yawa.
To yana ƙara yawa, sai yake ta kwarfa ana yi da sauri. To maimakon inda ya rashin dabara da kuma ya ƙara kwana, maimakon ya ce mu mu taya shi kwarfan nan, sai yake cewa dai kowa ya natsu, kada wanda ya motsa, dan kowa aka motsa a samu matsala, saboda jirgin nan yayi ƙasa dab yake da ya kamfaci ruwa ko ya aka motsa shi. To dama ruwa na shigowa ta ƙasa kaɗan kaɗan, ana kwarfiya, sai ɗan fara yawa. To da ya ga yayi yawan nan, da ya rashin dabara, maimakon ya ce mu taya shi kawai, sai ya ce bara shi zai kwarfe da kansa, sai ya kashe injin jirgin. Dama ni ne a kusa da shi, sai na ɗan buɗa mai haka zai tsallako ya kwarfa ruwan, tunda ni ba sanin harka aikin nan ne ba, balle in ce ya yi rashin daidai wajen kashe jirgin nan ko wani abu. Ni dai kawai fasinja ne a cikin jirgi. Yana yunkurin zai tsallako haka, sai ruwa ya fara. Daman kashe jirgin da ya da jirgin an murza shi gaban ya daga, kuma tana ruwa ke shigowa. To wannan kashe jirgin da ya sa jirgi ya zaune gaba ɗaya, sai ruwan ya ringa shigo shi da yawa. Kafin ya tsallaka daga inda nake ya fara kwarfa ruwan ma, ruwa ya yawa, sai ya fara haruwa ta sama. Ruwa na fara tsallakowa ta sama, to sai ya tsalle ya fada cikin ruwa, ya fara ihu, "Jama'a a taimaka mana." Yana ta ihu, "Jama'a a taimaka mana." Ni dai ina cikin jirgin nan ban fita ba har muka kasa da kani ne a ƙarshen bayan jirgi, malam yana ƙarshen gaba. Ina ganin sa dai gaba ɗaya da ɗaliban nan kowanne suka nutse a cikin ruwa. Ban fita daga cikin jirgin nan ba sai da ruwa ya zo min wuya, sannan na fara iyo. To ni ma inda Allah ya taimake ni, da na gefe ina iya duk wanda yake dai neman taimako, yaran nan da suke ta ƙoƙarin ya za su gaba ɗaya dai sun yi ƙasa. Ni ban ga motsin kowa ba. Muka dan fara iyo, muna tafiya da fasinjojin wasu wanda suka iya ruwa. Daman yaran nan di yara ne, babu wanda ya iya ruwa a cikin mu. Ɗalibai mutum biyu ne kaɗai suka iya ruwa. To muna ta tafiya a cikin fasinjojin da aka ƙara mana, mu biyar muka taho muna iyo. To biyun ukun duk ina gani suka gaza suka mutu. To mu biyun kuma sai Allah ya kawo wani mai kwale-kwalo ya zo ya ɗauke mu na farko kenan. Sannan biyu suka ƙara zuwa kwale-kwalo suka ɗauki sauran masu ran. To daga nan sai aka fara ciro gawawwaki, duk an mutu. Saboda mu ma da muka tafi da iyan ma duk wasu sun gaji sun mutu, ballantana wa'anda ba su iya ba gaba ɗaya. To shine abin da ya faru.
Idan na fahimce ka, a fahimtar ka wannan jirgi da ya kife yana da alaƙa da nauyin da aka zuba masa?
Shine ma babbar alaƙar.
To gashi kuma wasu na raɗe raɗin cewa jirgin kamar fashewa ya a cikin ruwa.
Ba fashewa ya ba, babu abin da jirgi a cikin ruwa illa nauyi da aka yi mai, ya zo dab da ruwa, ruwa ya ringa dan shigo shi ta tsagar da yake da ita. Daman dai irin wannan kamar dai kwale-kwalo, ruwa na shigowa cikin sa ina tsaga, ko masu su suna ruwa na dan shiga ciki suna dan kwarfiya. To kuma nan nauyin da aka yi ya sa ruwan ya fi dan shigowa, shine dai sanadiyar wannan abu. Nauyi ne yasa jirgi yayi ƙasa, ya kamfaci ruwa ya ƙasa da mutane, ba fashewa ya ba, babu abin da ya samu jirgin nan.
Eh, direban jirgin yana ɗaya daga cikin wanda ya fara faɗa cikin ruwan dan ya tsira da ran shi kenan?
Shine farkon faɗa cikin ruwa dan ya tsira da ransa.
To Allah dai ya kyauta. Kun ji daga bakin wadda haɗarin jirgin ruwan Bagwai ya ritsa da shi. Allah ya kiyaye gaba. Waɗanda suka koma ga Allah, Allah ya musu afuwa. Ahalinsu Allah ya ba su haƙurin jure wannan rashi.